Shi yasa idan kaga abubuwan da suke faruwa a yau na rashin gaskiya, na cin amana, na zalunci, na ƙeta, za ka yi dinga shakka, anya ko mutane har yanzu a zuciyarsu akwai imani da ranar lahira? Tunda dai akwai mutuwa. Akwai mutuwa, shi kansa wani kamar ba zai mutu ba, haka yake al'amuransa. Shi yasa a wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi imani a ciki sai ya ce wal imanu bil ba'th ba'da wal imani bil maut wal imani bil ba'th ba'da al maut, da imani da mutuwa. Wato mutumin da ya imani cewa akwai mutuwa, wanda wani abu ne da duk kafircin mutum ba zai karyata akwai mutuwa. Duk yadda ya kai da taurin kai da gagara ba zai ce babu mutuwa ba, saboda wani abu ne da yake ta gudana a gaban idansa. Wataƙila shi ma in wani mujirimi ne ya yi kisan kai ya san ana mutuwa. To amma idan wani mutumin yana yin wasu abubuwa sai ka riƙa shakka, anya wannan ya yarda zai mutu? To in ya yarda zai mutu, anya ya yarda cewa akwai ranar da za a tashe shi kuma a bi diddigin duk abin da ya aikata, ƙarami da babba, a yi masa hisabi a kansa. Saboda ka ambatan imani da ranar lahira a nan, dalilin keɓe da ambato shi ne domin shi ne yake zama garkuwa ga bawa ya guje wa saɓan Allah, shi ke sa ga bawa ya riƙa aikin da zai kusanta shi da Allah subhanahu wata'ala domin ya samu sakamakonsa mai kyau a wannan ranar, ya guje wa abin da Allah subhanahu wata'ala zai kama shi da hukumarsa a wannan ranar.